Masu kallo da sauran Nazari TV, barkamu da yau, barka kuma da kasance da mu a cikin shiri na musamman albarkacin ranar 1 ga watan Mayu, sallar ma'aikata ta duniya. Kamar sauran ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago a nan Nijar ma haka take, ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago sun bi sahun takwarorinsu na duniya domin sallatar wannan sallah wadda ta samu asali a yankin Chicago na ƙasar Amerika, wanda ke daidai da ceto koko neman saka ma'aikata a cikin 'yancinsu. A ƙarshen inuwar ETN, ƙungiyar USTN ce ke da kambun jagorancin wannan ragama ta ETN domin jagorantar sallar bana. Ba ta ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu don ganin yadda suka sallaci wannan ranar ta 1 ga watan Mayu.
Merci, merci.
To, kun san wadda kun ce mu lai mun ƙungiya ce ta kwadago, tun da kun san Niger kungiyoyi ke da kwai da guda 15 na guda 15 na kwadago. Ya zamanto cikin ƙungiyoyin nan mu huɗu yawancin waɗanda an ka kera na farko. Don ka shine mun ka haɗa gwiwa mun ka yi ƙungiya guda, don mun tabbata da lalle in muna son mu ciyo mu kwato hakkin ma'aikata lalle da cikin kuma lokacin siyasa, kun san ana siyasa, siyasa na raba kowa da kowa. Don shi kenan shine muka ce to lalle mu gurin mu na kwato hakkin ma'aikata. Don kuma kwato hakkin ma'aikata sai ya zamanto mun gama gwiwa, mu ƙungiyoyin kwadago shine mu huɗu mun ka gama gwiwa don saboda mu tsaya mu yi magana ɗai. Yau da shekara 12 ko 14 da waɗannan gwamnatin da an ka shure muke matsala, muke baya gare su bisan kan matsalolin nan ba a ciwo kan shi ba. To wanne kuma za mu nema? Ita dai ne dai wannan koke-koke wanda muka aza yau da shekara. Akwai cikin su ma akwai waɗanda gwamnatin ma ya ɗauki alƙawalin zai shahe ma ƙungiyoyin ƙwadago hawaye bisan kanan, ya ɗauki alƙawali za shi bai yi ba. Duk alƙawalin da ya ɗauka sa a yi shi bisan takarda a aji, ba a yin shi. To ka gani cikin halin da muke ciki. Don ka shi yasa vraiment muka gani lalle bai kamata ma mu aje wani sabo sabo ba. Sabon da muka aje shine guda, shi kuma sabon zuwa ne da cikin yanayin da muke ciki. Kun san an azama Nijar takunkumi. Da an ka azama Nijar takunkumi, akwai masu tuƙin motoci wajen kote ɗin Benin, wajen mota wajen telem telem wadda ake ce matrela guda 2000 da kayansu sun ɗauko kaya an ka tseda su bakin boda. Nan kuma Nijar kuma wajen 500 haka nan an ka tseda su, ba su ta yi ɗauka ba kaya kuma an ka tseda su, sun kai wajen wata 7 haka nan. To in ka ɗauki trailer guda, suna da matuƙin shi, suna da karan direba ko mutum ɗaya ko mutum biyu. To wajen mutum huɗu, mutum uku, in ka ɗauki mutum uku cikin dubu bisan ka ruɓa ya shi 2000, mutum nawa kenan? Waɗanda an ka hana ma ci da sha, suna da iyali, suna zuwa lakol, suna neman a kuma ban an ka hana musu ga banza ga banza. Tun da wannan takunkumin da an ka aza ba bisan ƙa'ida ba an ka aza shi. Mu har Nijar ma muka ta yi kotun CEDEAO ECOWAS, mun ka ce gashi gashi takunkumin nan ba bisan ƙa'ida ba an ka aza, ya kamata a sun ka kiya.
Kai da baya dai sun ka hidda dai takunkumi, sun ka aza shi ga banza, kuma sun ka tada shi ga banza.
Koke dai game da iya mata akwai su sosai. Na farko, abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya shine bisa kan mace in ta tayi neman aiki sai an musguna mata. Wani irin musgunawa? Sai an ci mata haki. Wataran ko ana so a baka albashinka, sai an ce kai amfani da wannan matsayin da Allah ya baka na ɗiya mace, sannan shi shugabanka ko ya baka hakinka ko kuma ya baka wani ci gaba. Wanda yana cikin manya-manyan abubuwan wanda suke ci muna tuwo a ƙwarya. Wataran kuma akwai wasu shugabannu wanda da gangan sai su ce su riƙe mutum, alhali ko cikin tamu al'ada mace a gida aka santa. Sai da gwagwarmaya da komi da komi sannan muka samu, mu aka samu lakwal har muka fara shiga aiki muka kawo ga yau. Kenan in mace tana cika dare, akwai mazajen da ke ganiya. In namijin na ganiya ma ita société kenan mutane su ba su ganiya, sai a ce ka bar macenka, ka bar ta kara zube kaman tana nan sake dai ne. Kenan irin wa'annan suna kawo mana matsaloli. Wataran ko ana so a baka shugabanci, ke ɗiya mace kina ragagga. Akwai wasu shugabannu da suke cewa a in ta ɗauki ciki gida za ta zamna. Alhali ko in ba a ɗaukan ciki, ai ita al'umman ma ba ta ci gaba. A ce in ɗanta ne bai da lahiya, tana gida zamne. In mijinta ne bai da lahiya, tana gida zamne. Shi kuma wannan yana cikin abubuwan da Allah ya rataya ma ɗiya mace, shi ne ma ke sa tahiyar ta al'umma gaba ɗaya take yin kyau. Kenan wa'annan abubuwan suna hana muna gaskiya mata su samu ci gaba sosai.
Eh, mu muna dibin za a kawo sauyi. Za a kawo sauyi in dai waɗanda magabata, waɗanda ke nan, waɗanda duk 'yan Nijar sun ka tashi sun ka ce eh, mun goya muku baya, tun da bisan kan nuhin da kun ka tashi kun ka tada, lalle nuhi ne na alheri ga ƙasa, ga 'yan ƙasa dai. Lalle bisan abin da sun ka ɗauka, don ka mun goya musu baya da za a tayar da za a ciyo kan duk matsalolin da ke gare mu, kuma za mu samu abin. Amma muna sau da ƙafa baya gare su ga dibin abin da ake daidan lokacin da ake daidan kuma kuɗin da Nijar ke samu, kuma daidan arzikin da Nijar ke samu, kuma daidan kuma kun san muna cikin wani lokaci inda akwai 'yan ta'adda wanda suke muna kima kima, amma mun san da mun tabbata da lalle ana iya samu, ana iya shahe ma ma'aikata hawaye. Kudi ba ma'aikaci nan Nijar yanzu an ka ɗauka jika ƙaramin albashi jika 30 da dala 8 da tamma 7. Da Allah mutum ko ƙauyen Nijar yake, jika 30 bai ci da shi da shi da iyalin shi.
Akwai wata doka da ake ce ma Convention 190. Ita wannan ita ce babbar ƙungiya da take kula da aiki gaba ɗaya ta duniya gaba ɗaya. Ita ce ta sa hannu bisa wannan convention ɗin da ake ce ma 190. Ita wannan convention ɗin, inda kamar a ce Niger ta samu ta hannu, da muna zato kamar koke-koken mu ya rage. Kenan muna kira ga babban murya duk shugabannin ƙungiyar ƙwadago su kama ma mata Niger ta rattaba hannu bisa kan wannan convention ɗin. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai convention da ake ce ma Convention 189. Ita kuma wannan convention ɗin ta shahi masu aikace-aikace cikin gida. In aka ce aikace-aikacen gida kuma mata har yau sun yi yawa ciki. Kaga ita ma wannan Convention 189 ɗin ma in aka samu an ka sa hannu, Niger ta sa hannu, non seulement mata albashinsu zai yawa, in ya ɗan ɗagu kaɗan yara za su ji daɗi, mai gida zai ji daɗi, da in miya ta yi daɗi mai gida ya ji daɗi. Kenan su ma ana sa su kuma Caisse Nationale de Sécurité Sociale, don duk wanda ya aiki tun gashin shi na baki har yayi hori, in bai aje ba ba zai ɗauka ba. Kenan muna so su kama muna wa'annan convention in biyu, shine muke so a sa hannu.
Kuma in gwamnati ma ya tashi yarjejeniya da mu, kuma ya zamanto zai yarjejeniya da ƙungiyar kwadagon nan wadda ake ce ma ETN. Mu huɗu ne ke kunshe da ita, amma zance guda ne ke gare mu. Kafin mu tayi mu yi yarjejeniya, sai mun tattauna tsakankanin mu, mu ce ga abin da mun kai iya amincewa, ga abin da ba mu iya amincewa, sannan mu tayi. To lalle yanzu an ka diba ƙungiyar nan ta yi aiki yau da shekara guda. Yau da shekara guda, an kuna tune da shekara 2023, Ga harkon shekara, ga January, lalle mun tsaya mun yi yarjejeniya shekaran da ya wuce tare da gwamnati da an ka shure. Mun ka yarjejeniya, ya zama to yarjejeniya ba ɗauka alkawali. Ba ɗauka alkawali, kuma abin da muka tambaya ya wajen shekara 12 ne kuma da wannan gwamnatin ke riƙe da nan suna zamne bisan kan abin da hakkin da muke tambaya. Shi yasa mun kai yajin aiki shekarar January da February na shekarar da ya wuce. Mun kai yajin aiki. Bayan cin wannan mun yi yajin aiki na ƙasa na ƙasa duk gaba ɗaya. Yalle gwamnati ma inda shi na jin jiki lalle ya jijjigu. Ya jijjigu, duk ma'aikata ne sun ka tashi. Kai cikin ƙungiyoyin ma'aikata guda 15, 14 sun ka goya mana baya, mun ka tashi gaba ɗaya mun ka yajin aiki.
In shugabannin ƙungiyar ƙwadago sun kama muna, Niger ta sa hannu bisa kan wagga convention ɗin, sai mu ce kokenmu guda ya rage. Bayan shi akwai wata convention da ake ce ma convention 189. Ita wa convention 189 ita ce take kula da masu aikace-aikace cikin gida. Cikin aikace-aikacen gida kuma mun sani sarai mata sun yi yawa. Mata kuma in kamar Allah ya sa Niger ta sa hannu bisa kan wa convention 189 ɗin, kenan za a kyautata musu, rayuwarsu za ta yi kyau. Shi ne nake kwatanta, in rayuwar mace ta yi kyau, rayuwar ɗiyanta ya yi kyau, rayuwar miji ma ya yi kyau, tunda dai in miya ta yi daɗi mai gida ma za ya jin daɗi.
Za mu zamna a zauren shawara, za mu hira hisabillahi ga cikin wanga halin da muke. Mu ba nema muke ba mu tambaya mu ce a ba mu abin da yi ƙarhin ƙasa. Shekarun da ya wuce ba don ƙasa ba ta da arziki ba ne, dan dai waɗansu masu hannu da shuni da Faransa sun zo sun sa hannunsu ne. Yanzu mun zamanto duk arzikin ƙasa ya zan na Nijar dindindim. Don insha Allah muna dibin ke cikin wannan arzikin da tunda abin na ya zan namu ne, duk an bincika, an bincika kurakuran da ke da kwai, duk an ce lalle akwai masu satan ma gwamnati. Jibuwa an aza wata ƙungiya nan yau da kwana da wata 3 ko 5, irin duk wanda sun kai sace-sacen da ku diba abin da aka kwato wajen miliyar wajen 40 da wani abu sun ka kwato, wanda sun ka sace kuɗin gwamnati kiri da kiri, muzu da muzu sun ka saci kuɗin gwamnati. Yau an ce gashi ina ne ka samu kuɗin, kuma an san da lalle ko ma minista kake, kowa kake, kai ma masu hannu, ko ma mai hannu da shuni, yaushe cikin ƙaramin lokaci za ka samu waɗannan kuɗi? An tabbata da lalle kuɗin nan na sata ne, kuma kuɗin gwamnati ne sun ka amso shi. To kuɗin nan za a amfani da shi ne, gwamnati za su amfani da shi, mu ma'aikata za mu sani lalle waɗannan kuɗin ga abin da ya kamata ma'aikata, ga abin da ya kamata yi, kuma dan dai bunƙasa arzikin ƙasar Nijar, kuma ga abin da ya kamata a yi da shi.
Muna fata ƙungiyar ƙwadago shugabanninsu su kama ma mata, Nijar ta sa hannu bisa kan wa'anga dokokin biyu. Sai bayan wannan kuma muna kira ga su nan bisa kan ƙasarmu ta Nijar, ƙungiyar ƙwadago su kama muna reunion in ana convoquenta, a bar convoquenta da dare sosai. Don mace sai ta sabka daga aiki sannan ta zo sandika, ta koma gida ta taitaye aiki, ba kowa ke yarda da wannan ba. Shi ne duka wa'anga matsaloli inda aka samu aka biya muna bukatansu, aka shahe muna hawaye, alhamdulillah muna fata mata za su ci gaba sosai.
Gurin mu shi ma'aikaci ya zamanto ya samu halin da zai aiki, kuma halin da zai aiki ba na kanshi ba ne, in ya yi na kanshi lalle na buƙatar Nijar ne. Ya kamata mu abin da muke jira lalle ta minista kamar wadda ta ce ɗazu, ta ce lalle ta ji koke-koken ma'aikata, don ka za su diba waɗannan koke-koke da idanun rahama. Za su kiran mu, mu zo mu zamna cikin zauren shawara, mu yi shawara mu ga abin da ya kamata a yi. Kuma ya tana yiwa a yi. Ni daga Mali hannu hito. Mali sai da muka ja muka ga shugaban ƙasar Mali, shi ma haka nan ta da ƙungiyoyin ƙwadago cikin matsala sun ka shiga. Shi shugaban ƙasar Mali ya ce to gashi mun shiga cikin matsala, to ya kamata mu yi? In kun ta yaji aiki lalle kun rage ƙarhin gwamnati, kun rage tattalin arziki, kuma in kun ka rage tattalin arziki da wancan kuma kun ba waɗanda 'yan ta'adda su zo kuma su mamaye mu, in sun ka mamaye mu kuma su mamaye ku. Don me ya kamata a yi? Sun ku zo an ka zamna. To duk dai zaman duniya inda ana zuwa a zamna A tattauna, to insha Allah ko ana ciwo kan duk matsalolin da ke muke ciki. Rashin tattauna kuma a yi alkawali ba a ɗauke shi ba. Mu ma'aikata ne, wanda ya kamata ya ɗauki alkawali shine babanmu, shine wanda ke da shi ke tayar da aiki, shi ke ɗauka alkawali ya ce na cika alkawali. In an yi wanga a yawan mun san da a wanga mun kare shi, kuma za mu sulhu, eh, wanga an kare shi, kuma za a ɗauka wani haka nan kaɗan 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 ha a kare. Amma ba a tsaya dindindim a ce babu bisin babu kuma ana sata.
Muna fata réunion in ana yin su a riƙa lissahi mata sai mun sauka daga wajen aiki, sannan mu taho sandika, sannan mu koma gida. Kenan in aka ce sai dare yayi sosai sannan za a yi réunion, mace ba za ta samu daman zawa. In kuma ba a yi da mu ba, lalle ba za a kula da hakkinmu.
To insha Allah bisan kan wannan ne muke. To nazari ya kamata a yi kuma shawara ya kamata a yi don kuma ga wanda ya kamata a tayar da aiki.
Masu kallo da saurare Nazari TV, duka duka anan ne muka zo hira ta haɗa mu da wasu daga cikin mambobin wannan ƙungiyar ma'aikatan kwadago ta USTN, wadda ke da ragamar jan kawancen kungiyoyi na UTN albarkacin wannan rana ta 1 ga watan Mayu wadda duniya ta salarta a wannan shekara ta 2024. Ku kasance da mu akan Nazari TV. Nazari TV, haske al'umma.